Babu abin da ba a yi na ruwa, na wuta, na hanya da sauran abubuwa na more rayuwa, har ma da abubuwan da ake taimakawa mutanenmu na karkara wanda za su je su samu damar watan taimakawa matasa, wanda ake cewa empowerment, mata a basu kuɗaɗe wanda za su yi toye-toye, wanda mai girma gwamna ta hannun ƙananan hukumomi, wanda yanzu ga zaɓen ciyamomi muna sa rai an zaɓe su, za a ba mata empowerment wanda za su samu jarin da za su ci gaba da yin awara, ƙosai da sauran abubuwa da azumin nan domin su ci gaba da taimaka iyalansu. Mai girma gwamna yana da wannan abun tun watannin baya da suka wuce. Wannan ita ta sa ma har waɗanda ba su san al'amura na siyasa ba suka riƙa cewa ai ga wani sanata wanda da yadda Allah daga wannan karan ya daina, a tsohon gwamna Sanata Kwankwaso, an zo ana ba da naira 20,000 20,000. To wannan 20,000 dama watan abin takaicin ma duk wanda aka ba 20,000 ɗin sai ya zama koma cewar wanda wakilan nasa 5,000 5,000 suke kaiwa ko 3,000 3,000, saboda su ma a cikin bala'i suke tun da aka tafi an ɗaya maƙudan kuɗi sai bala'i ya yi a turo su. To irin wannan shi mai girma gwamna da gaske yake, sama da mutum 20,000 aka ba irin waɗannan abubuwa. An ɗauki mata an koya musu sana'a ta kafinta, ta gyaran mota, an ɗauki matasa an koya musu gyaran mota a Kaduna, an yaye su, an ba su kayayyaki, an buɗe musu workshop, an gina musu abubuwa daban wanda za su riƙe kansu da kansu. Alhaji, wani kuma ya zo ya ce zai ta rigima da gwamnati. Gwamnati ikon Allah ce. Kayi kayi abin da kayi, ka tafi, koma gefe ka jira kuma wani ya zo ya yi. Tafiya ce, hoto ne. Kamar yanzu wannan ma'aikatar ta na zo, hoto na guda biyu ne da na yi na tafi, Allah ya dawo da ni, wani ya zo ya yi.